Mahala'ilu zuwa Lamaku, daga Lamaku zuwa Udadu, daga Udadu zuwa Akanuku, daga Akanuku zuwa Mutawashilaku, daga Mutawashilaku zuwa Annabi Nuhu, daga Nuhu zuwa Samu, daga Samu zuwa Arbakshazu, daga Arbakshazu zuwa Abiru, daga Abiru zuwa Faligu, daga Faligu zuwa Sharugu, daga Sharugu zuwa Nahuru, daga Nahuru zuwa Taraka, daga Taraka zuwa Ibrahimu, daga Ibrahimu zuwa Isma'ilu, daga Isma'ilu zuwa Sherugu, daga Isma'ilu zuwa wato ainihin Yashabu, daga Yashabu zuwa Udunu, daga Udunu zuwa Adnana, daga Adnana zuwa Ma'addi, daga Ma'addi zuwa Nizari, zuwa Kilabi, zuwa Fihiri, zuwa Kusayi, zuwa Iliyasa, zuwa Mudarkata, zuwa Kinanata, zuwa kan kakan manzon Allah na biyun ƙarshe Hashim bin Abdul Manafi, zuwa Sayyidina Abdullahi, zuwa Abdul Muttalibi, zuwa Sayyidina Abdullahi, duka tsarkaka ne. Dan haka duk wanda kuka ji yana ga iyayen manzon Allah magana, wallahi ko a sama aka haifi uwatar, karewar tsarki sai ya shiga wuta. Don haka wato ahalin gidan manzon Allah, ‘'ya'yan gidan manzon Allah, muna biyayya gare ku. ‘'Ya'yan gidan manzon Allah, muna neman alfarmarku. ‘'Ya'yan gidan manzon Allah, muna neman albarkacinku. A yau duniya albarkacinku take ci, amma ta nemi ku butulci. Saboda haka za ku rama, ko in ce za mu rama, domin ni ma masoyinku ne. Wallahi duk wanda yi wa 'ya'yan gidan manzon Allah butulci, duk wanda ya gaya wa 'ya'yan gidan manzon Allah, za a haɗu da shi a bakin tafkin Alkausara. Lokacin da yake so ya sha ruwa, za a ce masa ba za ka sha ba, saboda a duniya ka ƙi 'ya'yan manzon Allah, saboda a duniya ka gaya wa 'ya'yan gidan manzon Allah magana. Don haka 'ya'yan gidan manzon Allah wato rahama ne ku ga talikai. Allah ya sako ku a cikinmu domin ku zame mana rahama, kuma a yanzu rahaman ne ku, muna kallon ku rahama ne kai, ba dan Allah da yake kallon ku ba. Irin abin da ake gaya manzon Allah a wannan zamanin, da tun Allah ya yi mana faya ko faya, amma saboda albarkacin ku Allah yake saurarawa, Allah yake ragwantawa, domin ku jini ne tsatsarka. Allah ya ba mu albarkacin ku. Sharif sarkin sharifai Sidi Fari, Allah ya saka masa da alheri. Duk waɗanda suka yi ƙoƙarin akan shirya wannan maulidi, Allah ya saka musu da alheri. Allah ya bamu da Fadima, Allah ya bamu da Nana Fadima, Allah ya bamu da ahalin gidan manzon Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.